Eagle 24, garkuwar al'umma.
Za a fara rigakafin cutar malaria a Najeriya. An sami wani ƙauye da ake amfani da shago mai gado ɗaya a matsayin asibiti a ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Ƙungiyar Northern Concern Solidarity Initiative, ma'ana ƙungiyar da ta damu da matsalar Najeriya, da sauran gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan sun yaba da yunƙurin 'yan majalisun ƙasar nan. Daga ƙetare, ko mai yasa dokar ƙwace izinin ɗan ƙasa ke tayar da ƙura a Nijar? Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Eagle, wanda yake zuwa muku daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Yau muna Litinin 1 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446, wanda ya daidai da 2 ga Disamba shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Safiya Umar Sulaiman. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar ta yi wa dabaibayi a ƙasashen duniya, kuma ana yi wa wannan yunkurin kallon wani babban matakin yaƙi da cutar a ƙasar. A nan kuma ƙungiyar Northern Concern Solidarity Initiative, wato ƙungiyar da ke kula da matsalolin arewacin Najeriya, da sauran gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar sun yaba da irin ƙoƙarin da 'yan majalisu ke yi wajen daƙile yunkurin shugaban ƙasa na maida wasu jihohi saniyar ware. Babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar, Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi, ya ce a ranar 1 ga watan 12 sun zauna da ƙungiyoyin arewacin ƙasar 19 domin tattaunawa akan matsalar dokar haraji wadda ake son aiwatarwa. Comrade Saddam ya ce sun je ta bakin hukumomi da dama a fannin tattalin arzikin ƙasa don samar da mafita akan batun harajin. Inda suka yaba da ƙin amincewar gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, tare da ƙin goyon bayan 'yan majalisu na tarayya. Ga dai ci gaban rahoton daga bakin Comrade Saddam Usman Mai Yaƙi, babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar.
'Yan majalisa, wato House of Representatives na Arewa maso gabas, North East kenan, su 48 wanda ba su amince ba kuma suka yi fatali da wannan dokar. Muna kira ga saura arewa maso tsakiya da arewa maso yamma su fito su goyi bayan kamar yadda 'yan North East suka yi, duk da wani daga cikin 'yan majalisu da sanatoci a nan arewa maso yamma da tsakiyan ba su gamsu ba kuma ba su yadda ba kuma ba za su amince ba, kamar yadda kullum muke jin muryan gwamnan jihar Borno a cikin wanda ya yake ta wannan magana. Muna tare da shi 100% kuma ba za mu amince ba, kuma arewa ba za ta amince da wannan dokan ba, kamar yadda muka ji majalisar malamai ta ƙasa wanda su ma ba su amince ba, kamar yadda muka ji ƙungiyoyi ɗaiɗai ba su amince ba, mu ma muna tabbatar ba mu amince ba kuma ba za mu amince ba, kuma muna tare da 'yan majalisun mu su goya mana baya su tabbatar da wannan dokan ba ta je ko ina ba, a yi fita da saboda za mu cutu, arewa za ta cutu. Muna tabbatar musu muna tare da su 100% su tabbatar dokan nan ba ta wuce ba. Sannan ƙungiyoyin nan suna tare da su a dukkan lamari. In Allah ya yarda za mu ci gaba da sa ido a majalisa, muna kallon abin da ke faruwa, kuma da muna kuka da 'yan majalisun nan ba su damuwa da abin da dami arewa. Tun da sun dawo muna musu addu'a kuma muna fatan alheri. A duk lokacin da mutum ya yi laifi ya dawo baya ya gyara, sai ka yafe masa duk abin da ya muce wa tafiya rayuwa tare da su 100% in Allah ya yarda. A madadin ƙungiyoyi da muke tare da su gabaki ɗaya arewacin Najeriya, wanda yau 2 ga wata muke fita wannan press release ga 'yan jaridu gabaki ɗaya.
A ƙarshe, ƙungiyar tare da sauran gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan na jihohi 19 za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin ƙudurin a faɗin ƙasar nan bai tabbata ba. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV, ko kuma lambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko kuma ku kira mu kai tsaye ta lambar waya 07037888188. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.